Kin san shi karamci a rayuwa da kyautatawa yana da kyau. Ina da burin in gyara muku gidan nan yadda za ku ji daɗin zama ku sakata ku wata.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Na ce ba?
Kika ce menene ne haba?
Ca ne ko an samu kuɗin da za a kai ɗan Asabe asibiti.
Kin ga sabuwa tun da na fita gidan nan nake ta yawo a gari ban samu bashi ba.
Malam Musa da matarsa nema suke su tona min asiri a daɗin kowa.
In sun san wata, ai ba su san wata ba.
Anti, wannan duk abincin nawa ne?
Haka ne mana, kai dai kawai ka cika ƙoshi.
Kai kuma?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ya za a yi?
So da haka muka yanke shawarar cewa da zarar ka gama bautan ƙasanka, ita kuma Bintu ta gama makarantanta, za a ɗaura muku aure.
Daɗin Kowa Sabon Salo.
Ya Ibrahim.
Ya aka yi?
Fita za ka yi ne?
Me idan ke gane muke?
Haba ya Ibrahim. Daga tambaya me a ciki?
Kin ga bana son silly question da Allah. Kina ganin ake san fita zan yi ko? Dala kin ga shigowar Gimbiya kuwa dan tun nan tashi ban ga motsinta ba.
Ban sani ba.
Malam, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Kai ke tafi da safen naka?
Ni ne Malam Hassan.
San da zuwa.
Yawwa.
To, in ce ko dai lafiya?
Lafiya, alhamdulillah. Na zo ne akan batun Furera, Sallau da Ɗantani.
Wani abu ne kuma ya faru?
Hello, Chioma. Ina kike? Ok, sai ki yi ƙoƙari ki zo ki same ni a gida. Don ina son ganin ki. Yeah, we need to talk.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa. Oga Goga, barka da asuba.
Yau barka ka dai.
Oga, zan samu na karin kumallo?
Aikin me kamun da zan baka kuɗin karin kumallo? Dan lawari ka ji ko?
Haba, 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 Oga Goga. Dan aikin nan da kake bani ma ina yi ina dan samun na batarwa, ka daina bani.
Ni ina hauka ne da zan baka aiki yanzu? A jawo dan lawari ka ba mu ni ka ji ko?
In ware?
Oga, yanzu saboda girman Allah idan baka bani aiki ba, wa zai bani? Dan Allah dan Annabi ka taimaka min. Kaf garin nan na Daɗin Kowa ban da wanda ya fi ka, ba wanda nake ji da shi sama da kai.
Dan Allah rufe mutane baki, ka ji ko? Ba na son magiya. Za a baka aiki.
Sai magana.
Kawai Allah rufe mutane baki. Sai surutu kamar aku. Jira na nan, ina zuwa.
To, ikon Allah, aiki police za a ban. Kai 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 kai.
Kai, masha Allah. Yanzu Firera ta kammala idda kenan ko?
Ƙwarai kuwa. Shine dalilin da ya sa na ce bari in taho ƙafa da ƙafa don in sanar da Sallau. Kasancewar ba mu da lambar wayar shi.
To hakan da kai yayi kyau. To yanzu ka samu ganin Sallau din?
A'a, na je gidan nasa na tarar a kulle. Shine na ce bari in zo wajenka, ba mamaki ka san inda za mu same shi.
To fa. Yaushe rabona da in ga Sallau? Ai an kwana biyu.
Malam, kai ma baka san inda yake ba?
Kaga Malam Ya'u, kwantar da hankalinka. Sallau ba zai bata ba a garin nan. Tashi mu je mu nemo shi.
To ta ina malam za mu fara neman sa?
Gurin ɗanta ne, da nan za mu fara.
Gaskiya na so a ce na same ta a gida.
Wani abu ne ya faru?
A'a, ba wani abu ne faru. Kawai dai na so a ce dai na same ta ne. Amma tare da fita ne?
Eh, ta daɗe da fita amma ba sosai ba.
Kuma can ta nufa?
Haba Aibe, ina za ta je in ba gidan ba? Ko dai wani abu ne ya faru amma kake ɓoye mu?
A'a, ba komai, kawai dai na so dai a ce na same ta ne kawai.
To idan ka matsu za ka iya barin saƙo, idan ta dawo zan sanar da ita. Kasancewar da ni da Gimbiya duk ɗaya muke.
Gaskiya ne, ni kuwa na san haka. Tunda ke yan biyun ta ce. Sai an jima.
Ga wannan ka kai Manjo.
To, an gama.
Ka gane Manjo ko?
Na san shi farin sani.
To ka saurare ni da kyau.
To.
Ka kai Manjo kayan nan, ka ce za mu aika masa da raguwar idan ya aiko mana da balance.
To, an gama. Ka kwantar da hankalinka, kamar ka kashe mutum za a rama masa.
Kar ka mun shirme.
Haba, kaka damu. Wannan babu komai.
To ja layi.
Amma dai oga, wannan ba irin kayan.
Na ce ka je ka kai masa, ka je ka dawo ba kuɗin karin kumallon ko?
Oh, to, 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 na ji. Yawwa.
Ina ƙara jaddada maka, ba a sha min sigari a wurin nan nawa.
Dalla malam, bana son renin hankali, zuba mun shayi in sha. In baka so a sha ma sigari a nan, ai ka sa a rubuta ma kamar na yadda ƙasashen wajen da suka ci gaba suke yi.
To ni dai na gaya ma. Ehe.
Dan renin hankali. Kuma ina daɗa faɗa ma, emtin shayi zaka zuba mu.
Gashi.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Malam.
Anthony, assalamu alaikum.
Ina gaida Lafiya.
Na gajiya. Ya kasuwa?
Lafiya lau wallahi.
Alhamdulillah.
Kawu, barka da ya hanya.
Alhamdulillah Ɗantani, ya kasuwa?
To alhamdulillah. Alhamdulillah. Yawa dalla. Na ce malam, lafiya na gan ku tawu da kawu kuke tafe?
Lafiya kalau Ɗantani. Sallau muke nema.
Sallau kuma? A wannan rumfar tawa?
Ƙwarai kuwa.
To a gaskiya bari in gaya maka. Rabona da idanuna ya ga Sallau ya daɗe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, yanzu yaya za a yi? Kar fa ya ƙara yin gaba.
Wa ya sani? Wataƙila guguwa ta sake kaɗa shi ya yi yamma.
Malam, ai ko jiya na ga Sallau, ba wannan ajawan ba.
A ina ka gan shi dan Allah?
A shagon Goga, a nan yake ɗan cuwa-cuwarsa.
Wane ne kuma Goga?
Wani ɗan iskan gari ne.
Lallai ma Ɗantani. Gogan ne ɗan iska, mutumin da yake samu a layi, bara ya ji ke ram da kai.
Dan rufe mana baki, an faɗa tambaɗaɗɗe sai me?
Haba Ɗantani, menene na ɗaga murya? Kai haƙuri mana.
Ha.
Yanzu ina za mu gan shi?
Yana shagonsa.
To dan Allah kammala shan shayin ka raka mu.
Ba na gama ma malam, kawai mu je.
To mu je.
Kawu, ya labarin su Firera kuwa?
Mom, mom, mom. Madam, kina ciki?
Chioma?
Na'am.
Kin zo ne?
Eh.
Ok, gani nan zuwa.
To.
Ki jira ni.
To.
Ke me yasa ba son zuwa aiki akan lokaci?
Wallahi na tashi da ciwon kai ne, shine in ratsa ke matsan Haruna ya jinya bani magani.
Ke kullum kina da matsala? Allah ya sauka. Mummy ta jira ki baki iso ba, ta fita gurin aiki. Kuɗin cefane da list ɗin abin da zaki siya. Zaki dafa Mummy fried rice da cabbage da salad kafin ta dawo gurin aiki.
To.
Ni kuma coconut milk zaki mini. Ki tabbatar kin sa shi a firij yayi sanyi kafin na dawo daga makaranta. Kin ji ko?
To.
Sai ka ce wata mutuniyar arziki.
Look here, Chioma. I've had enough of your excuses. Wata na ana abu ɗaya. Sai ka ce duk duniya na ce ki tattara mun. Look here, idan har ba za ki kawo mun 'yan matan ba, I will just kick you out of the business.
Oh, madam.
Yes.
Please, ki yi haƙuri. Ki ƙara mun lokaci.
Lokaci? Wani irin lokacin zan baki bayan lokacin da na riga na baki? Yanzu aka ina da request na client, kuma ba ƙaramin kuɗi za a samu ba. Kuɗi fa ake magana, money. Amma ba mutane a ƙasa.
Madam, I'm trying my best. Ina ganin mutanen garin nan ne ba sa bani haɗin kai yadda ya kamata.
That's because your best is not enough. Tell me, me yasa ba sa baki haɗin kai? Just tell me, me yasa?
Ina ga kamar sun fi yarda da Kyauta Dillaliya.
Okay, gaya mun, me difference naki da Kyauta?
Ina gani saboda ni ba Hausa ba ce. But I'm not sure.
Okay, ban numban Kyauta.
Okay, ma. 080.
Oga, goga. Yawwa. Yawwa, gashi. Wannan irin maƙudan kuɗi haka. Ha, yawwa. Yawwa, jaka 18 kenan.
Wannan ya shekarun kumallo.
Haba oga. Yanzu in kawo wannan irin maƙudan kuɗi irin wayannan, a ɗau wannan abin a ce wai wannan ya ishe ni karin kumallo.
Ka raina ne?
Ni ba raina ne ba, amma so nake a min adalci.
Dan raina hankali to ban tunda ka raina abin da na baka.
Ba ca ne fa na raina ba, ca ne a min adalci. In ban nan an maida ni gajeriyar katanga mai daɗin ƙetara, yaran nan hawarsa a gabana ake zuwa ake bashi sama da ₦100 kuɗin cin abinci. Amma ni ya a rasa abin da za a ban sai ₦100 kacal.
Kaga idan baka bar nan ba, a ƙarshe za ka rasa abin da ke hannunka wallahi. Mure na kaɗan ɓarawo kawai.
Zan bar nan, amma kuma zan dawo.
Hello, Kyauta. Ya kike? Okay, Madam Gloria ke magana. Eh, ina son ganin ki a gidana ne. Cikin gaggawa, please.
Malam, a nan Sallau yake zama.
A nan yake?
Eh.
Ah, ya ne gayi?
Eh, ai ya goga.
Ya ne?
Normal wallahi, Sallau muke nema.
An ga wata wannan.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya lau.
An ga wata wannan, nace Allah ya sa ba ta cakwakiyar Sallau ya faɗa ma ba. Don wallahi na gaji da matsalolin Sallau a cikin garin nan.
Kaga Sallau babu abin da yi. Wannan da kake gani, kawunsa ne daga can ɗan ɓaure ya zo ya kawo masa ziyara.
Beta, in na ji bayani. Malam, bismillah.
To, babu damuwa.
Sallau dai ɗazu.
Malam, ai ga Sallau ɗinta.
Yau, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na rantse miki da Allah, Yasmin, idan har na fahimci cewa ya Ibrahim take so ko? Wulakanci yanzu ta fara gani. Sai ta kwammace zan ke a taƙaice ma bari ki ji in gaya miki. Sai ta kwammace zamanta a garin nan. Wallahi.
Gaskiya Bintu baki a kyauta. Haba, ya kamata ki dinga tausaya mata fa.
In tausaya mata na me? Yasmin, wace irin magana yake yi? Sinatin take so ta yi min fa. Ina aikin biya ba a bar tausaya ba ce ba.
Well, kina da gaskiya. Duk abin da kika yi mata, ita ta janyo.
Yanzu kika yi zance mai ma'ana.
Da tana da hankali, da ta ƙyale miki ya Ibrahim ɗinki, ta je can sansanin su na 'yan gudun hijira ta nema daidai ita.
Yauwa, ƙwarya ta ba ƙwarya ba?
Haka ne kuma. Allah ya baki da ya Ibrahim ɗinki.
Yasmin kenan. Sai dai har yanzu ya Ibrahim yana wasa da hankalina.
Kamanya?
Ya ƙi bani haɗin kai 100%.
Ban gane ba.
Sai wani jajjamin aji yake yi. Yau ya kula ni, gobe kuma ya yi banza da ni.
Bintu kenan. Zancen ki da ya Ibrahim baya ƙarewa. Kin ga lokaci yayi. Ya kamata mu shiga cikin hall kada mu rasa seat. Idan muka dawo, zan baki tips yanda zaki ki mallaki ya Ibrahim a tafin hannunki.
Dan Allah. Kai, na ji daɗi da kin kyauta min wallahi. Bari in zo mu je.
Ɗantani. Ka dai ji duk bayanin da malam ya uye ko?
Na ji.
Kuma ka gamsu ko?
Na gamsu, akramakallah.
To masha Allah. Yanzu abin da za mu yi, sai mu garzaya mu nufi kotu wurin alƙali don mu sanar da shi.
Wani alƙali kuma za a je gurinsa? Me abin zuwa wurin alƙali? Ai kawai ka yanke hukunci. Ba shi ba ni, ba shi ba matata. Layin da zan sake zama ma babu shi babu bin layin.
A'a Sallau, ya zama wajibi mu je wajen alƙali saboda shi yanke hukunci, sannan kuma za mu ƙara samun shaida. Wannan shine abin da za mu yi.
Hello, Stephanie. Ya kike? Ya makaranta? Okay. Oh, kun kusa ku kammala exams? Okay, Allah ya ba da sa'a, kin ji? It's alright. Yes, ina jinki. Okay. Okay. A kar ki damu. Zan tura miki kuɗin motan. Very soon. Very, very soon. It's alright. Love you too. Bye. Take care of yourself.
Kwan, kwan, kwan. Kwan, kwan, kwan.
Ɗantani.
Ranka ya daɗe.
Ka ji abin da Malam Ya'u ya faɗa ma?
Na ji, ranka ya daɗe.
Ka gamsu da duk abin da na faɗa maka?
Na gamsu, ranka ya daɗe.
To in haka ne, kenan ya tabbata Furera ta gama yadda take nan ko? Kuma wannan shi ke tabbatarwa ba wani rabo tsakaninku. Kuma haƙiƙa muna zaton mahaifarta a wanke yake. Don saboda haka Sallau ya kamata a ce ko ya cancanci ya mai da matarsa ta koma ɗakinta. Saboda haka, Malam Hassan, muna godiya da ɗawainiyar da ake mana. Babu dare ba rana. Kuma Allah ya ƙara albarkar makaranta. Abin da ake mana muna godiya.
Amin ranka ya daɗe. Allah ya saka mana da alkhairi baki ɗaya. To Ɗantani, mu je ko? Ya dai Ɗantani, lafiya?
Wai babu yanda za a yi raba ni da Furera nan da aka yi.
Haba Ɗantani, wace irin magana kake haka? A gaban alƙali fa kake.
Ɗantani, nan Da kake cikinsa ba gurin wasa ba ne. Ɗakin shari'a ne. Saboda haka kana da iko ka je ka nemi wata mata ka aura. Wannan mata, mata ce ta Sallau yanzu. Saboda haka shari'a ta mayar masa da matarsa. Allah ya taimaka.
Yawwa, ranka shi daɗe. Faɗa masa gaskiya dai.
Kai, yanzu fa na gama cewa nan ɗakin shari'a ne ba ɗakin wasa ba.
Za mu je.
Sannu da zuwa, Kyauta.
Yawwa madam, kuna nan kalau?
Muna nan lafiya, ya kike?
Lafiya kalau.
Kike.
Amma madam, na ji kina nema na cikin gaggawa. Shi na ce lafiya?
To dai lafiya amma ba kalau ba.
To, wani abin ne ya faru?
To na ji shiru. Ya batun alkawarinmu? Har yau baki kawo mun 'yan matan ba. Kuma yanzu ina da request na client.
Ki kwantar da hankalinki madam, ina nan ina cigiyarsa a cikin gari.
Haba Kyauta. Baki gane ba, ba na son losing wannan deal ne. Kuma ba ƙaramin kuɗi za a samu ba.
Allah ko?
Kwarai kuwa. Amma dai kin san irin 'yan matan da nake so. Good looking, smart, neat girls. Ba na son tsofaffi ko 'yan matan da suka wuce shekara 30.
Kar ki damu madam, za a kawo miki su hannan. Ni ce fa Kyauta dillaliya ta daɗin kowa.
Shi yasa nake son ki. To ki je ki kara ƙoƙari, ina nan ina jiran ki.
To shikenan, nagode. Allah ya ba mu sa'a. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Yau sannu.
Ruwa kike ɗiba ne?
Eh.
Amma ga dukkan alamu kamar biki shaida ni ba ko?
Ban gane ki ba.
Sunana Kyauta Dillaliya. Amma kuma zan so mu zauna sai miki bayanin abin da ya kawo ni.
To mu shiga daga ciki.
Ah, wannan fa yaron ki ne?
A'a, yaron 'yar uwata ne Gimbiya.
To, tana na 'yar uwar taki?
Ta je wajen aiki.
To, ke ba kya zuwa aiki?
A'a, bana zuwa.
A'a, ba ki da bukatun yau da kullum ne?
Ina da su man. Babu yadda na iya ne kawai.
A'a, ba a yi haka ba. Ai bai kamata ba ki zauna baki da aikin yi. Ya kamata ki nemi aikin yi ko don bukatun yau da kullum. Mu ma da muke shiga gari uwa hayaki, wata ran naira 5 fin ƙarfi na take yi.
Ni ma kaina ina tunanin haka, amma abin ne sai a hankali, ba za ki gane ba ne.
Ke yan nan, ni ko ni ce mai ganewa. Ki mun bayani.
A matsayin mu na baki kuma 'yan gudun hijira, ba kowa zai saki jiki da mu ya ba mu aiki ba.
Ni na yi miki alkawari zan samo miki aikin yi.
Da gaske?
Ƙwarai da gaske. Ai abin da ma ya kawo ni kenan gidan nan.
Godiya nake. Wani irin aiki ne haka? Aikin gida ne ko kuma wankau?
Hello, Chioma. Lafiya kalau.
Wallahi na ɗan fito unguwa ne, amma yanzu nan zan dawo. To shikenan. Yawwa.
Ina jinki.
Yan biyu. Yan biyu.
Da ni kake ne?
Da kasuwa yake?
Eh.
Ya yi kyau. Ina za ki je kuma?
Gida zan je.
To, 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 to. Ko ɗan taka miki ne?
Ban gane ba.
Na ce ko in raka ki zuwa gida.
Na gode, ba gida zan je ba.
Haba gimbiya. Dan kin ga na buƙaci in ɗan taka miki zuwa gida kuma shikenan sai ki canza ra'ayi a lokaci guda? To kin ga, idan ba ki da ra'ayin jerawa da ni dan wani ya gan mu tare, ki faɗa min lokacin da ya kamata in zo har gida. Kin ga sai mu gana. Babu batun wasa. Ni aurenki nake so in yi. Kuma na yi alkawari duk ɗawainiyarki zan tallafa maki a rayuwa.
Kai haƙuri malam. Ni da kake ganin ba aure ba ne a gabana. Ka je can ka nemi wanda ta shirya mai yin aure, amma ba ni ba.
Zan yi maganin ku ne kuwa.
Ai ina mai tabbatar miki aikin nan ba mai wahala ba ne.
Zan so in san irin aikin.
Ke saurin me kike? Me kike ci na baka na zuba? Ai zan miki bayanin komai in dai kike alkawari zaki aikin.
To shikenan. Zan yi shawara da 'yar uwata idan ta dawo, duk abin da muka yanke zan gaya miki.
Da kyau, yana da kyau ku yi shawara. Ni kuma an kwana biyu zan zo in ji abin da aka yanke.
To shikenan, Allah ya kai mu.
Yawwa, to sai an jima.
Allah na gode maka.
Yi shiru yarinya. Tashi ki je, idan ya dawo Mauda, ce ina neman sa, maza ya zo.
To yallaɓai, in Allah ya yarda zan yi kamar yadda ka umarce ni. Dan na san kai mutum ne mai gaskiya, shi yasa na kawo wannan ƙaran gurinka.
Alhamdulillah.
Kuma na san zaka iya, shi yasa na zo gurinka. Na gode yallaɓai.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Na gode yallaɓai.
Amin.
Bari in ƙarasa.
To Allah kiyaye.
Na gode.
Ki ce masa lalle ya zo, ina neman sa.
Insha Allah yallaɓai.
Yawwa.
Na gode.
Matsala.
Ranka daɗe.
Wasu mazan sam sam ba sa kyautawa.
Haka ma wasu matan yallaɓai ba sa kyautawa kwata-kwata. Yallaɓai, dama akwai zancen da nake so na yi maka.
Wane zance fa?
Zancen 'yan matan nan na gidan Malam Kabiru Makaho?
Wanne Malam Kabiru Makaho, wanne maganarsa kake yi? Malam Kabiru Makahon da aka ɗauke shi aka tura shi aka kai shi gida garinsu?
Eh, haka ne. Malam Kabiru Makaho ya koma garinsu. Amma akwai wasu 'yan mata 'yan gudun hijira wanda sun zo sun kama gida sun zauna a gidan. Suna zaune ba tare da aure ba, yallaɓai. Yallaɓai, ya kamata gaskiya a sa musu ido sosai.
A sa musu ido kamar ƙaƙa, me kuma suka yi? Me suka yi ma Tsalaha?
Yallaɓai, ni a ganina bai dace a ce muna garin nan na daɗin kowa wasu baƙi su zo su kama haya su zauna a gida ba tare da aure ba. Wannan abun kwata-kwata ba ƙaramin hatsari ba ne ga al'ummarmu, yallaɓai.
Dakata man Tsalaha, dakata. Wane ne ma wai shin ya ba su gidan? Wane ne ya ba su gidan? Ka gaya min in ji.
Yallaɓai, ban sani ba. Abin da kawai da na sani gidan Alhaji Buba ne, kuma kame awon igiya shine kiyatekan gidan.
To, ba za mu gaggawa yanke hukunci ba, sai mun nemi Alhaji Buba da Kamai mun ji ta bakin su tukunna.
Yallaɓai, gaskiya kawai yallaɓai a kore su kawai da gidan yallaɓai.
A'a, Malam Tsalaha, ba za mu yi gaggawa yanke hukunci ba, sai mun yi bincike, mun kirawo Alhaji Buba da Kamai Da kuma makota.
Yallaɓai, gaskiya ya kamata a ce a duba wannan lamari da idon basira. Yallaɓai, gaskiya.
Oga, ka fasa min fuska. Haba oga. Yanzu kamar wani irin barna a fuska ta, haka sai jirgi.
Kai wani irin bagidaje ne? Ka ɓace min daga nan, ba na son ganin ka, ka ji ko?
Ko baka kore ni ba ma dama ai tafiya zan yi.
Eh, na ji, bar nan. Ina za ka je?
Kuɗi za ka ba.
Kuɗin lafiya?
So nake yi ka bani bashin kuɗi, ni ba kyauta na ce ka bin ba. Zan je in ziyarci iyalina a ɗan ɓaure, ina da matata da 'ya'yana.
Da ni na kawo ka garin da zan ba kuɗin komawa?
Haba oga. Ɗan ɓaure fa na ce maka zan je. Mutumin da zai je ɗan ɓaure, ni fa ina da filaye da gonaki a can da kaji da agwagi, zan haɗa in sai da su, zan zo nan in kafa kasuwanci. Alabashi in na kafa kasuwanci wannan karan burina zai cika na zama ɗan gwatan daɗin kowa. Biya ka.
A hakan? Ka je ka ga ƴan uwanka gabayi, amma ni sisin kwabo bana baka.
Dan Allah dan annabi ka taimake ni oga. Wallahi kewar iyalina nake yi.
Nawa ne kuɗin motar to?
2,000 ne kacal. Dai kuma 5,000 za ka ban saboda ina so zan yi tsaraba in kai wa yara.
₦1,000 zan iya baka. Ka je kawo a kori kura kawai sai ka sanfe. Ware to.
Kura?
Biki gama girkin ba ne bayan yanzu?
Saura kaɗan.
Coconut milk ɗin fa?
Shi ma haka.
Kina nufin ki ce min biki gama ba? Na tsani lazy ɗin mutum wallahi. Sanyi jikinki yayi yawa. Ok, to idan kin gama ki kawo mana falo.
To.
Ah, Chioma.
A'a. Kyauta?
Ashe kin zo kina ta jira na.
Wallahi.
Wallahi kin ga yanzu yanzu Gloria ta yi min waya ta neme ni cikin gaggawa na je.
Ai ni na bata namban ki da safen nan.
To Allah ya sa dai lafiya.
Ina kika ga lafiya? Madam Gloria ta tashar min da hankali. Yasa na zo in nemi taimakon ki.
Shiga daga ciki sai mu magana.
Bintu manya.
Kawata.
Amma yanzu Bintu ita zaki sa aiki?
Yasmin, wani wace irin tambaya ce? Ba aikinta ba ne ba? Ai ya zama mata dole ta yi ko?
Na rantse da Allah Bintu baki kyauta abin da kike.
Ko?
Mhm.
Ga coconut milk.
Sannu. An gode.
Godiya me zaki mata? Bayan ta san aikinta ne. Ai na zitan magana zaki. In zo na gurin in faffasa miki baki.
Wai me yasa Bintu ba kya jin magana ne? Abin da kike mawa Gimbiya yana yawa. Ya dace ki daina. Wallahi ba ki kyauta abin da kike mata.
Biko Kyauta, ki taimaka min ki nemo wa Madam Gloria ƴan matan nan. Ban na son ta kore ni.
Ina iya bakin ƙoƙari na a cikin gari ina nemo yaran nan, harkar ce kin san sai a hankali.
Kin san Madam Gloria ba ta da mutunci sometimes. Especially lokacin da ka ki cika mata alƙawari.
Na gaya miki kar ki damu. Ina yin ƙoƙari, iya bakin ƙoƙari na ina yin ƙoƙari.
Kin san tun lokacin da Ojukwu ya gudu ya bar ni. Ba ni da komai, ita kaɗai ce take taimaka min. Kuma yanzu in ta kore ni ya zan yi?
Allah zai kawo mana mafita, in Allah ya yarda Allah zai kawo mana mafita, kar ki damu.
Allah ya yarda. To, zan tafi.
To shikenan, ki gaida gida. Ki gaida gida. Tabɗijan.
Hey, wallahi babu wani taimaka miki da zan yi, kowa ta ta fishe shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya Abi.
Ya Ibrahim, na wuni.
Ina gajiya. Anti ta dawo kuwa?
Ba ta dawo ba.
Gimbiya fa ta shigo? Tambayar ki nake, Gimbiya ta shigo?
Tana kicin.
Allah ya shi kyauta. Bari zan wuce.
Gimbiya, lafiya? Me yake damun ki? Kuka kike yi ne, Gimbiya? Me yake damun ki? Gimbiya, dan Allah ki gaya min abin da ke damun ki. Ki daina kukan nan mana.
Ai bai ka rabu da ni, ba na son ganin ka.
To Gimbiya, ko laifina ne? Ko da abin da anti ta faɗa ne?
Ba na buƙatan jin komai.
Haba Gimbiya. Please, ki saurare ni mana.
Na faɗa maka ba na buƙatar jin komai. Duk abin da aka yi shi akan idona aka yi. Don haka ka rabu da ni. Ba na son ganin ka, ba na so.
Kawo Ya'u, dama akwai wata shawarar da nake so na bayar, amma ina tsoro kada a mummuna fahimta.
Mecece shawarar taka?
Yawwa. Wallahi in faɗa maka, Sallau bai dace da Furera ba.
Allah ko?
Mu muka san Sallau, tunda mu muke tare da shi. Ba mamaki yanzu haka ma ya kaɗa ya yamma.
Gaskiya ne, magana ka abin dubawa ce. Ni kaina na fuskanci Sallau ba a hayyacin shi yake ba. Gaba ɗaya yanayinsa ya sauya.
Kawo yau, ta zo mu tafi.
Kamar ka san kai nake nema, ba inda ban shiga ba da zumman neman ka. Daga nan majalisar Alhaji Buba na nufa.
To Malam Musa, mu gaisa mana.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Daga ina kike? Na ce daga ina kike?
To kaga, san barka ni tubarkalla. Da abin da Hannatu ta haihu, da abin da nake so ni kuma kaga shi take mun.
Labari ya same mu akwai wasu mata da suke zaune a cikin gidan ba tare da aure ba.
Amma da Allah in tambaye ki mana. Alheri ne yake tafe da ni. Wanda idan har kin karɓi alherin nan hannu bibbiyu, ina mai tabbatar miki cewa da ke da 'yar uwarki za ku samu kwanciyar hankali.
Wallahi Alhaji, har yanzu ban gane me kake so ka ce.
Daɗin Kowa Sabon Salo.